سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In kuna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun faɗi irin abubuwan da ya kamata wanda ke fama da lalura ta waswasi, irin wanda ke taɓa imani, ya dinga sawa mutum kokwanto da kawo abubuwa marasa kyau a cikin zuciyarsa. Mun kawo irin abubuwan da ya kamata mutum ya dinga yi domin Allah ya yaye masa wannan matsala. Yau za mu kawo addu'ar da ya kamata mutum ya dinga yi idan bashi ya masa yawa. Bashi, kamar yadda muka sani, halal ne mutum ya ci bashi idan yana da buƙata, amma ya zamanto ya ci wannan bashi da niyyar ya biya, ba da niyyar ya ƙi biya ba. Ya inganta cewar duk mutumin da ya ci bashi kuma a zuciyarsa ina son ya biya, Allah zai taimaka masa ya iya biyan bashin da ake binsa. Kuma yin sakaci da bashi yana daga cikin abubuwan da suke sabbaba wa mutum gamuwa da azabar kabari da kuma kuncinsa. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa za mu ga sahabin da aka kawo za a yi masa sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, aka ce ana bin sa bashi, ya ce ku yi masa sallah. Sai aka samu wani daga cikin wanda suka halarci wannan jana'iza ya ce ya ɗauke wannan nauyi na bashin da ake binsa, shine sai Annabi ya yi masa sallah. Bayan kwana ɗaya Annabi ya ce ka biya bashi? Ya ce ai jiya ne aka yi abin nan. Ya rabu da shi har sai kashe gari ya dawo, ya ce ka biya? Ya ce na biya. Sai ce to yanzu fatarsa ta huce. Wannan shine zai nuna mana matsalar bashi idan mutum ya koma ga Allah. Ga kuma matsaloli na duniya ga mutumin da yake cin bashi, musamman bashi wanda yake marar hujja ko marar dalili, irin bashin da mutum zai ci domin kyale-kyale na duniya, domin abubuwan da ba su zama masa tilas ba, ba su zama masa lalura ta rayuwa ba. To shi dai bashi, kamar yadda Hausawa suke cewa, hanji ne, cikin kowa akwai shi. Sai dai wani yakan yawaita, wani kuma ya karanta. Wani yakan ci bashi saboda buƙata, wani kuma yakan ci bashi saboda kwalliya ko saboda ado. Don haka dai a kiyayi cin bashi saboda kwalliya ko ado. In za a ci bashi, a ci bashi ne saboda lalura. To mutumin da ya ci bashi ko kuma yana wata mu'amala ne ta yau da kullum da shi da wasu mutane ta kasuwanci, aka samu karayar harkar kasuwanci a hannunsa kuma bashi na mutane ya hau kansa, zai samu kansa cikin damuwa. Tunda shi bashi yakan sa mutum shiga cikin zulumi da damuwa cikin dare har mutum ya kasa bacci. Sannan kuma da rana ya kama canja hanya, sai kuma a shiga ƙarairayi. Shi yasa suke cewa bashi baƙin ciki ne da damuwa idan dare ya yi. Da rana kuma mutum ya zamanto wulakantacce idan bashi ya masa yawa. To Allah ya tsare mu da bashi. Idan mutum ana bin sa bashi kuma ina fatan Allah ya hore masa abin da zai biya, to ga abin da ya kamata mutum ya dinga cewa.
Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ya Ubangiji, ka isar min da halalinka na kaucewa haram, ka kuma wadatar da ni da falalakka gaburan waninka. Ya Ubangiji, ka maganta min da halalinka na kaucewa haram, ka wadatar da ni da falalakka gaburan waninka. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Ko kuma mutum ya dinga faɗin wannan yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-daini wa ghalabati ar-rijal. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da damuwa da cikurkuɗewar al'amura da kasawa da kasala da rowa da tsoro da taurarewar bashi da rinjayar mutane. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga damuwa da cikurkuɗewar al'amura da gazawa da kasala da rowa da tsoro da taurarar bashi da rinjayar mutane. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukhli wal jubn wa dhala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Mutumin da yake fama da kokonto a cikin sallarsa ko a cikin karatunsa, yana sallah ya yi ta cikakkiya ya dinga jin bata cika ba, ya yi cikakken ruku'i ya dinga cewa a zuciyarsa ruku'insa bai cika ba, ko kuma mutumin da ke fama da kokwanto a cikin karatunsa na Alƙur'ani, ga addu'ar da zai dinga yi domin Allah ya bashi kariya ya kuma yaye masa. Ya dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya dinga yin wannan ta'awizi na neman tsari ko da ina cikin sallar ne. Duk lokacin da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya karkatar da kansa hannunsa na hagu ya faɗa, sannan ya yi tofi har sau uku. Mutumin da abubuwa suke masa wahala wajen samu ko wajen kauce musu, to shi ma akwai addu'ar da ake so i dinga yi domin Allah ya sauƙaƙa masa abubuwansa, su zo masa da sauƙi, kada su dinga taurare masa. Sai i dinga cewa Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Ya Ubangiji, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka mai da shi mai sauƙi, kuma kai ne kake sa mai tsauri ya zama sassauƙa idan ka ga dama. Ya Ubangiji, babu wani abu mai sauƙi sai abin da ka mai da shi sassauƙa, kuma kai kake sanya abu mai tsanani ya zama sassauƙa idan ka ga dama. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Idan mutum ya aikata wani laifi, ya yi wani saɓo, ya yi wani zunubi, kuma ya yi nadama, yana son Allah ya yafe masa wannan laifin da ya aikata, to abin da zai yi, ya yi alwala kyakkyawa, sannan ya yi sallah ta nafila raka'a biyu, sannan bayan ya sallame daga wannan sallar ya nemi gafarar Ubangiji, sai Allah ya gafarta masa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa babu wani bawa da zai yi wani laifi, bayan laifin ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Ubangiji, face Allah ya gafarta masa. Addu'ar da ake yi domin korar shaiɗanu da abin da shaiɗanu suke sanya wa mutane a zukatansu na wasuwasi. Abu na farko, yawan neman tsari gurin Ubangiji. Mutum ya dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan a yi kiran sallah a ɗaki ne, a gida ne, ko a tsakar gida ake fama da matsala ta shaiɗanu, a nemi tsari, sannan a yi kiran sallah. Abu na uku, a yawaita ambatan Allah a wannan gida ko wannan ɗaki ko wannan fili ko wannan guri, a kuma yawaita karanta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku mai da gidaddajinku kamar makabarta. Shaiɗan Yana gujewa daga gidan da ake karanta Suratul Baƙara a cikinsa. Daga cikin abubuwan da suke sa shaidanu su tarkata inasu inasu, su bar guri, su bar gida, su rabu da mutane, a yi ƙoƙarin karanta addu'o'in da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina yi da safe da kuma wanda ike yi da yamma. Masu bin mu a cikin wannan shiri sun san cewa mun yi bayani irin zikirori wanda annabi yake yi na safiya da maraice, wanda ake cewa da su azkarus sabahi wal masa, da kuma irin addu'o'in da ake yi idan an zo kwanciya, da addu'o'in da ake yi yayin tashi daga bacci, kulawa da addu'o'in shiga gida da na fitowa daga gida, addu'ar shiga masallaci da fitowa daga masallaci, da sauran dai addu'o'i da azkar wanda aka samu sun tabbata. Sannan da nanata karatun Ayatul Kursi lokacin da mutum ya zo kwanciya bacci, da kuma karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, su ne Amanar Rasul. Sannan a yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda ita ma wannan addu'ar akwai ta a cikin zikirin da ake na safiya da zikirin da ake da yamma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ice wanda ya faɗi wannan kalmomi na la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100, Allah zai bashi tsari, zai bashi kariya daga shaidanu a wannan wunin nasa gabaki ɗaya. Haka na kiran sallah idan an yi shi a guri, shaidan yakan barin gurin, domin ya tabbata cewar idan aka kira sallah shaidan ya ji, yakan fita a guje yana gudu har sai inda ƙarfinsa ya ƙare ko inda gudunsa ya tike, domin kada iji wannan kiran sallan ya yi kuma nisa da shi. Idan abin da mutum baya so ba kuma ya sha'awa ya riga ya faru, to akwai kalmomin da ya kamata mutum ya yi amfani da su domin gujewa fadawa cikin tarkon shaiɗan, tarkon iblis, na cewa ai da an yi kaza da kaza bai faru ba, daman tun da na ga abu kaza ya fara kunno kai na san abu kaza ne zai faru. Wanda yin haka ikan sa mutum abin da Allah ya hukunta sai ka dinga ƙoƙarin ɗauke shi daga cikin hukuncin Allah ka raɓa wani Allah, wanda kuma wannan ba ƙanƙanuwar matsala ba ce a cikin imanin mutum da tauhidinsa. To idan abu ya riga ya faru, abin da ya kamata ka ce, ka ce ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al, ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al, ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al, ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al. Wannan ƙaddara ce ta Allah, kuma abin da Allah ya so aikata abinsa ike yi. Ƙaddarar Allah, abin da Allah iso aikata abinsa ike. Ana son mutum ya yi ƙoƙari ya rinjayi zuciyarsa, ya zama mai ƙarfin hali da juriya da mai da al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mummuni mai ƙarfin hali, mai ƙarfin zuciya, mummuni wanda ike lafiyayye ya fi soyuwa zuwa Allah daga mummuni mai rauni wanda ike mai karyayyar zuciya, ƙasashe. Amma annabi ya ce wa fi kullin khair, tunda dai akwai imani to kowanne ma akwai tattare alheri a tattare da shi, amma na farkon ya fi. Sai manzon Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz. Kai ƙoƙari na samu da aikata duk wani abu wanda zai maka amfani, ka yi kwaɗayi a kansa, ka nemi taimakon Ubangiji, kada ka zamanto ƙasashe mai karairiyar zuciya. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza wa kaza. Idan wani abu wanda ba shi kake so ba, ba shi ne muradinka ba, ba shi ne manufarka ba, ba shi ne zaɓinka ba, amma dai ya faru, kada ka ce da na yi kaza da kaza ya faru. Walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Ka ce wannan ƙaddarar Allah ne, kuma abin da Allah iso shi yake aikatawa. Fa inna law taftahu amala shaitan, law ɗin nan tana buɗe wa mutum aiki na shaiɗan. Don haka idan abu ya faru mai daɗi ko marar daɗi, a maiwa da Allah lamarinsa. Mai daɗi ne a gode wa Allah, a nemi tabbatar wannan abin da kuma ɗorewarsa. Idan marar daɗi ne, to a nemi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo abin da ike shine mai daɗi. Akwai addu'ar da ake yi ta barka. Bisa ga al'ada, idan an yi wa ɗaya daga cikinmu haihuwa, maza sukan yi masa barka, a taya shi murna Allah ya azurta shi da samun ɗa ko samun ‘ya. Haka na mata su ma suna zuwa wannan barkar na taya murna. Ashe kenan idan an yi wa ɗaya daga cikinmu haihuwa, a yi masa barka, a taya shi murna, wannan abu ne wanda addininmu ya zo da shi kuma ya kwaɗaitar a kansa. To amma kalmomin da za a yi amfani da su a wajen barka ya kamata a tantance su, a yi amfani da kalmomin da suka dace, wanda a cikinsu akwai addu'a da fata nagari da kyakkyawan fata. A kaucewa yin amfani da kalmomin da 'yan duniya suke amfani da su. Idan an maka haihuwa za a yi maka barka, sai a ce mu ne ko su ne, wai ana nufin 'ya'ya maza ne ko 'ya'ya mata, da maza da mata duka Allah shine yake yin baiwarsu. Ya ba wani maza, ya ba wani mata, ya kuma ba wasu maza da mata, wani ya bashi da yawa, wani ya bashi kaɗan, wani ma a hana shi. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wannan duka tsari ne na Allah, kuma yadda ya tsara da yadda yake so haka zai faru. To idan ɗan uwanka ya samu ƙaruwa ta haihuwa, ko ‘yar uwarki ta samu ƙaruwa ta haihuwa, ko ‘yar uwarka ta samu ƙaruwa ta haihuwa, to ga irin abin da ake so a faɗa. In ka je masa barka sai ka ce barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrah. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrah. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrah. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrah. Allah ya sanya albarka cikin abin da aka yi maka baiwarsa, ya sa ka zama mai godiya ga wanda yi maka baiwa. Allah isa ya girma, Allah ya azurta ka da yin biyayyarsa, Allah ya yi maka albarka cikin abin da ya baka, ya sanya ka ka zama mai godiya ga wanda yi maka baiwa.
Allah isa yaron ya girma, ya yi maka arziki da biyayyarsa. Barakallahu laka fil mawhubi lak wa shakarta alwahib wa balagha ashudda wa ruziqta birra. Wannan ita ce addu'ar da ake yi wa wanda aka yi wa haihuwa barka da ita. Kana roƙa masa Allah wannan ɗan da aka bashi Allah isa ya zama mai albarka, kuma Allah ya sa kai da aka ba wa ɗan nan ka zama mai godiya ga Allah bisa ga wannan ni'imar, domin ga wasu da yawa can suna nema Allah bai ba su ba. Sannan ka roƙa masa Allah, Allah iraya masa ɗan nasa ya ga girmansa. Kaga ka roƙa masa shi wanda aka yi wa haihuwar, ka roƙa masa tsawon rai, sannan kuma ka roƙa wa ɗan nasa tsawon rai da lafiya. Sannan cikin wannan addu'ar ka roƙi Allah ya sa ɗan nasa ya zamanto ɗa ne mai biyayya, ba ɗa mai saɓa wa iyayensa ba. To kai da aka yi maka wannan addu'a ta barka, in ka tashi sai ka mai da amsa ka ce, barakallahu laka wa baraka alaik wa jazakallahu khairan wa razaqakallahu mithla wa ajzala thawabak. Barakallahu laka wa baraka alaik wa jazakallahu khairan wa razaqakallahu mithla wa ajzala thawabak. Barakallahu laka wa baraka alaik wa jazakallahu khairan wa razaqakallahu mithla wa ajzala thawabak. Allah yayi albarka a gare ka, yayi albarka a kanka, yayi maka sakayya da alheri, ya azurta ka da kwatankwacinsa, sannan ya gwaggwaɓa ladanka. Allah yi maka albarka a gare ka, ya yi albarka a kanka, ya yi maka sakayya ta alheri, ya azurta ka da kwatankwacinsa, ya gwaggwaɓa ladanka. Wannan ita ce amsar da za ka baiwa wanda yi maka waccan addu'a ta farko. To idan an maka wannan addu'a, kai kuma ka maida wannan addu'ar da aka faɗa ka yi wa wanda yi maka, to akwai wasu abubuwa da suke biyo baya. In an haifi ɗa, ana so a nema wannan yaron tsari domin Allah ya kare shi daga shaiɗan, ya kare shi daga dukkanin wata matsala wacce za ta iya cutar da shi a addininsa, ko za ta iya cutar da shi a rayuwarsa, ta cutar da shi a lafiyarsa. Idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba, sai mu ga irin addu'ar da ake yi wa yara domin nema musu kariya, domin nema musu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya kuma ya kula da su, ya tsare su daga dukkan sharri da abin ƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.